Assalamu alaikum, sunana Nafisa Muhammad, wato Nafis Kitchen Chronicles. A yau zan nuna muku yadda nake yin Scotch egg tare da fruit punch. Ku biyo ni ku ga yadda zan yi. Da farko na fara da ɓare dafaffen ƙwaina, sai na kawo niƙaƙƙen nama, na sa spices of choice, na sa seasonings ɗina. Gashi nan na juya, bayan ya haɗe jikinsa sai na kawo wannan dafaffen ƙwan na sa a cikin fulawa. Bayan nan sai na kawo wannan niƙaƙƙen nama na saka ƙwan a ciki, sai muka juya. Bayan ya haɗe jikin shi ya yi making wannan round round ɗin, sai na saka shi cikin ruwan ƙwai, na saka a cikin fulawa, sai na kawo cornflakes na saka. Sai nan kuma na kawo mai na, gashi nan bayan yayi zafi na zo na saka Scotch eggs ɗina a ciki, gashi nan za mu soya shi until golden brown. Bayan ya soyu, gashi nan za mu haɗa sauce ɗinmu nan da za mu ci da shi. Wannan mayonnaise ne na kawo, na kawo ketchup, sweet chili, sai na kawo parsley flakes da ɗan Maggi da lemon juice sai na saka. Bayan nan mun yanka Scotch egg ɗinmu mun gama. A wani fannin kuma za mu yi fruit punch ɗinmu. Da farko za mu samu gwanda, abarba, kankana, lemun zaƙi, sai mu kawo spoon mu ɗan yi extracting juice ɗin daga jikin fruits ɗin, sabida muna so mu fito da ruwan fruits ɗin ne gaba ɗaya ya fito daga jikin shi. So bayan nan zan kawo Sprite ko soda sai mu zuba a ciki. Daga nan mun gama fruit punch ɗinmu. Na gode, a sha ruwa lafiya.